Waliyansa akan kowa, kuma ya bayyana gare su da ainihin wato sifofinsa masu girma. Godiya tabbata gare shi da ya haskaka zukatan bayansa na ƙwarai da lura da ganin sifofinsa maɗaukaka da ikonsa akan kowa da komai. Muna yi wa Allah godiya, shine abin godewa a koyaushe. Muna yi wa Allah godiya a kowane hali da muke ciki. Muna yi wa Allah godiya akan ni'imomi da ya ba mu. Muna yi wa Allah godiya da ya girmama mu. Muna yi wa Allah godiya da ya ba mu alkhairai masu tarin yawa. Ya saukar da Attaura, ya saukar da Linjila, mu kuma ya saukar mana da Alƙur'ani. Ya saukar da wannan Alƙur'ani ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina shaidawa babu abin bauta da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kadai, ba shi da kishiya, ba shi da kama, ba shi da wanda ya fi shi. Shi ɗaya yake tilo, ba shi da mata, ba shi da ɗa, ba shi da aboki, ba shi da ɗan uwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba yi da kini, ba yi da sa'a. Tabaraka wa ta'ala, ma'abucin girma, ma'abucin karamci, ma'abucin ɗaukaka. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne, fitila ce ga wannan al'umma, mai albishir ga waɗanda suka bi Allah su shiga aljanna, mai jan kunne ga waɗanda suka saba wa Allah za su shiga wuta. Shine mai gargaɗi, shine mai gaskiya abin gaskatawa, shine shugaban masu taƙawa gaba ɗaya. Dalilin zuwan annabta ko manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya yaye mutane nauyi, Allah ya yaye mutane rayuwa ta jahiliya. Allah ya ƙara manzon Allah daraja, Allah ya ƙara manzon Allah ɗaukaka, Allah ya ƙara wa manzon Allah haske, Allah ya tashe mu ƙarƙashin mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ku ƴan uwa musulmi, a yau ranar Idi ce. Ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, ku ji tsoron Ubangiji, ku tuna ranar da uba baya iya sakayya wa ɗansa, ku tuna ranar da ɗa duk yadda yake son ubansa bai isa ya taimake shi ba wallahi. Ku tuna da ranar da babu alaƙa tsakanin ɗa da uba, ko ɗiya da ɗa, ko ‘ya'ya da iyayensu. Duk wanda ya ga ɗan uwansa gudu yake yi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi, mutum ya ga uwarsa ya gudu, ya ga babansa ya gudu, wa ummihi wa abihi, mutum ya ga matarsa ya ruga da gudu, kiyama kenan. Wa banihi, mutum ya ga ‘ya'yansa ya ruga da gudu. Allah ya ce kowane mutum a wannan rana yana da wani sha'ani da ya ishe shi, ba ta kan kowa yake ba, ta kansa yake. Ku tuna wannan rana da ni da ku tana jiran mu, muna hanya. Duk wanda ya mutu ya hau hanya, ni ma ina kan hanya, kai ma kana kan hanya. Ku tuna ranar da za ku koma zuwa ga Allah, ranar da Allah zai yi sakayya ga kowane ɗan adam akan abin da ya aikata, ranar da babu zalunci, Allah bai san zalunci ba, ranar da masu zalunci uzurin da za su bayar bai zai musu amfani ba, ranar da Allah ya ce azzalimai wa lahumul la'natu, tsinuwar Allah ta tabbata gare su, wa lahum su'ud dar, kuma suna da mummunan gida. Ku tuna wannan rana da Allah zai haɗa halittu duka, da na farko har da na ƙarshe, a waje guda ɗaya, a fili guda ɗaya. Ku tuna wa kanku taron ku na Idi. Yau ga ku daga gidaje masu yawa, daga unguwanni masu yawa, daga ainihin birane masu yawa, daga wurare masu yawa, amma ga ku a wuri guda. Haka Allah zai haɗa ku ranar tashi alkiyama a wuri guda da sutura iri ɗaya. Idan an tashi da suturar, kowa zai tashi ba riga ba wando. Rashin rigar, rashin wandon shine suturarsa. Imaninka suturarka, bin Allahnka suturarka. Ku tuna, wallahi za mu haɗu ga baki ɗayanmu, da manyanmu da ƙanananmu, da mazanmu da ainihin wato matanmu, babu takalmi, babu riga, ba rawani, ba hula, ba agogo. Ranar da za a shiga uku, Allah ce ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, lallai girgizar tashin alkiyama abu ne mai girma. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un azim. Ranar kiyama ita ce ranar da saboda tashin hankalinta, wallahi ta kai mace mai shayarwa za ta wullar da ɗanta. Yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Ranar tashin kiyama ita ce ranar da ta kai ga tashin hankalinta, inda mai ciki za ta ganta sai ta barar da cikin. Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha. Ranar kiyama ita ce ranar da za ka ga mutane kamar sun sha ƙwaya, kamar suna cikin maye. Wa taran nasa sukara, Allah ya ce ba maye suke yi ba. Wa ma hum bi sukara, ya ce azabar Allah ce mai tsanani. Walakin azaballahi shadid. Wallahi ku tuna wannan rana, wallahi muna hanya. Duk inda Allah ya baka lafiya, ya baka nisan kwana, wallahi wata rana sai ka tafi. Duk inda Allah ya baka mulki da sarauta, wallahi wata rana sai an binne ka. Duk inda Allah ya tara maka abun duniya, yanda ka zo duniyan nan haka ka ganta, wallahi ka za ka tafi ka barta. Ka shirya ko baka shirya ba, ka kimtsa ko baka kimtsa ba, ka ji wa'azi ko baka ji wa'azi ba, ajalin ka yana bin ka a bayan ka da gudu, kai kuma kana tafiya a hankali. Ku tuna wannan ranar, ranar Idi, ta tuna muku haɗuwa a gaban Allah, yawmul qiyama. Zancen da yafi kowanne gaskiya shine zancen Annabi. Ka yadda da wannan, ba mai gaskiya a duniya sama da manzon Allah. Fa inna asdaqal hadith kitabullah, alqur'ani, wa ahsanul hadi hadi rasulillah. Mafi gaskiyar zance zancen Allah, zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyawun shiriya, shiriyar da Annabi ya zo da ita. Duk abin da ka bauta Allah da shi, in dai ba Annabi ne ya zo da shi ba, ka yi asara, ka ɓata kanka lokaci. Yan uwana, ina muku wasiya, ku nisanci bid'a, ku nisanci abin da duk bid'a ta zo da shi. Abin da ake nufi da bid'a, abin da Annabi bai yi shi ba addini, kar ka yadda ka bauta wa Allah da wannan. Dukkan wani kirkirarren abu da ka sani Annabi bai san shi ba, wallahi bid'a ne, kuma duk wata bid'a bata ce, kuma duk wata bata tana cikin wuta. Ya ku yan uwana, ku haɗa kai, alaikum bil jama'a. Musulmi, ku haɗa kai duk inda kuke, ku zama tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanzu abin da ke faruwa a duniya bai ishe ku aya ba? Yanzu abin da ke faruwa a ƙasashen ku bai ishe ku aya ba? Ku haɗa kai, fa inna yadallahi ma'al jama'a. Taimakon Allah da agajin Allah da tallafin Allah yana tare da mutanen da suka haɗa kawukansu. Idan kuka watse, za ku yi kuka. Idan kuka raba kanku, za ku yi da na sani. Idan kuka bari suka shiga tsakaninku, wallahi tallahi za su cutar da ku. Da ka wasiyar mu ga wannan Idi, musulmi, ku haɗa kawukanku. Kuma ku sani cewa babu wata babban ni'ima da Allah yake wa bawa irin ni'ima ta imani da musulunci. Manya-manyan ni'imomi kenan. Magabatanmu na ƙwarai sun fifita imaninsu da musuluncinsu akan komai. Da haka Allah ya ba su ɗaukaka, da haka suka shugabanci duniya ga baki ɗaya, da haka Allah ya girmama su. Ya ku yan uwana musulmi, kada duniya ta ruɗe ku. Wallahi duniya inuwa ce mai shuɗewa. Ga ƙofar gidan nan yanzu akwai inuwa ko? Ka dawo an jima, bayan wata, bayan awa 1, awa 2, ba za ka ga wannan inuwar ba. To haka rayuwar duniya take. Ga wani ya shiga cikin inuwa, amma ka bashi awa 1, awa 2, wallahi za ka nemi inuwar ka rasa. To haka duniya take. Yanzu kana cikin ta, kana ganin kana cikin inuwa, wallahi wata rana za ta tona maka asiri. Duniya kenan mai yi wa mutane tsirara. Ka mutu a kwabe ka, wanda bai isa ba ya cire maka riga, wanda kake ganin ko gaisuwarsa baka amsa, watakila shi zai wanke maka jikinka. Wanda bai kai ya kawo ya ɗaga ma hannu ka karɓa ba a cikin motarka mai tsada, shi zai ɗauki makararka yana Allah ya ji kansa. Haka abin yake faruwa. Yawanci manyan da suke kusa da kai, masu matsayin da suke kusa da kai, ba su suke ɗaukan makararka ba, kuma wallahi ba su suke maka wanka ba. Wasu ma tsoron gawan ka za su. Ku tuna wannan. Duniya kada ta ruɗe ku, inuwa ce mai kaucewa nan da nan. Yanzu yanzu za ta maka yaudara, ta ɗauke ka ta kai ka gaban Allah. Baka bar gaba sai dai ka ga kau ga ka Allah yana tambayan ka. Yan uwana musulmi, idan watan Ramadana ya ƙare, to ku sani cewa fa hakkin Allah akan ku kuma bai ƙare ba. Idan kuna jin kun gama Ramadana kun sauke nauyi, to ku sani hakkin Allah kuma ku gama sauke shi ba, akwai sauran haƙoƙi. Ba a gama sauke hakkin Allah sai an mutu. Wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin.
Ubangijin kan nan shine ubangijin Shawwal, wannan watan, shine ubangijin Zulqa'da, shine ubangijin Zulhajji, shine ubangijin Almuharram. Kai, duk watanni gaba ɗaya Allah nan dai shine ubangijin su. Da haka da Ramadan da sauran watanni dai Allah shi ke shugabantar su, kuma nasa ne gaba ɗaya. Kamar yadda ka bauta Allah a Ramadana, to Allah yana bin ka bashin bauta kuma a sauran watanni. Da haka ya ku yan uwana, ku sani cewa ku ji tsoron Allah a cikin dukkan watannin nan gaba ɗaya. Ku kiyaye addinin ku fa, ku kula da rayuwar ku fa. Kar ka manta da addinin ka ba duk abin da kake yi, sana'a, aikin gwamnati, kasuwanci, kar ya raba ka da addinin ka, kar ya raba ka da aƙidar ka, kar ya raba ka da biyayya ga Allah da manzon Allah. Duk inda za a je a dawo, kana riƙe da musuluncinka da addininka da sallarka. Shine jarinka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, shine kubutarka daga wuta ranar tashin alkiyama. Riko da addini shine zai sa Allah ba zai kona ka ba. Riko da addini shine zai kare maka mutuncinka a duniya da lahira. Riko da addini shine zai tsare maka mutuncinka har bayan ka bar duniya gaba ɗaya. Ku riƙe addininku a dukkan watannin Allah gaba ɗaya. Watan Ramadan ana bin sa ne da alheri. Watan Ramadan ana bin sa da godiyar Allah. Watan Ramadan ana bin sa ne da farin ciki. Yau muna cike da farin ciki, ba wai muna yin farin ciki ne dan wato mun jefar da kaya ba, wal iyadu billah. Kamar yadda wani yake ji cewa alhamdulillah, yau ya gama, ya sauke nauyi, ya gama wahala, yau zai ci abinci, zai sha ruwa. Idan ka ɗauki addinin da kai na bauta a Ramadana wahala ce, a wahala zai tafi maka. Magabata na ƙwarai kuka suke yi, me yasa Ramadana ya tafi? Amma ana farin ciki ne ranar Idi saboda an sauke nauyin da Allah ya ɗora, an kai lafiya kalau. Kamar mutum ne ya baka amana, ya ce ga wannan, sai ka kai amana nan, sai ka ji daɗi. To Allah ya ɗora mana amanan mai azumi, to mun je mun kai, shi yasa muke jin daɗi. Amma ba wai muna jin daɗi ne dan mun daina sallar tarawihi ba, ba muna jin daɗi ne dan mun daina tahajjudi ba, ba muna jin daɗi ne dan mun daina ainihin wato azumi ba. A'a, muna jin daɗi ne saboda nauyin da Allah ya ɗora mana, alhamdulillah mun tsallake, da mu aka yi Ramadan. Wani shekaran jiya ya mutu wallahi, wani ana kama azumi ya mutu, wani ana cewa za a tashi da azumi Allah ya ɗauki ransa. ‘Yan uwana musulmi, ina muku wasiya da sada zumunci. Sada zumunci addini ne. Don Allah ku daina zubar da danginku, ku daina zubar da ‘yan uwanku, ku daina zubar da abokan arzikinku. Duk ɗan arziki, ɗan ƙwarai baya mantawa da dangin shi. ‘Yan uwanka masu hali ne ko talakawa, tuna da su. Waɗannan hutu na sallah, kai ziyara gidan danginku, a birni suke ko a ƙauye. Wannan rayuwa da muke ta yahudanci na watsar da danginmu da yan uwanmu, wallahi ba zai kai mu ko ina ba. Ka zo birni ko birni, ka haihu, ka yi arziki, ka yi, ka yi, ka yi, amma 'ya'yanka ba san ina ne asalinka ba, ba san iyayenka ba, ba san kakanninka ba, ba san kannanka ba. Da yawa yau akwai wanda 'ya'yansa ba san ƙaninsa ba. Da yawa a cikinmu akwai wanda 'ya'yansa ba san babbansa ba. Da yawa a cikinmu wallahi akwai wanda mun miƙe kafa 'ya'yanmu ba san ƙauyenmu ba. A kai yara hutu ƙauye, a kar ku kai su, kar ku kai su, ƙauye ne, ƙauye ne. Kuma daga ƙauyen ka fito, ɗan uwa miskini. Kai su, ka ce ga asali na, ko da za a tambayi ina ne tushen ubanku, ku ce ubanku ga daga inda yake. Amma ɗan kai wayi gari ya kasa gane daga ina kake, jefo ka aka ya sama. Wannan rauni na ƙauracewa dangi, rauni na ƙauracewa ‘yan uwa, ba don komai ba saboda talaucin da Allah ya jarabe su da shi, ko don suna rayuwa a ƙauye. Wallahi wannan haɗari ne. Don haka ku sada zumunci. Manzon Allah ya ce a sada zumunci. Kuma malaman musulunci sun faɗa sada zumunci dole ne. Imamun Nawawi ya faɗa, Imamul Qadi Iyad ya faɗa, Ali bin Abi Talib ya faɗa, ce wallahi in sada zumuncin ɗan uwana, in taimake shi, in masa wani abu na kirki da dirhami guda ɗaya, wallahi shi ya fi ɗauki dirhami guda 20 in ba wani daban sadaka. Aliyu ibn Abi Talib ya ce in sada zumunci, in kashe dirhami 20 wajen ƙoƙarin gaida dangina da ɗan uwana, wallahi shi ya fi alheri in ɗauki dirhami 100 in je in ba wasu sadaka. Ya ce in sada ɗan uwana da zumunci da dirhami 100, wallahi shi ya fi mun falala in ‘yanta baiwa a rayuwata gaba ɗaya. Ya ku ‘yan uwana musulmi, jiya muna cikin watan Ramadana, yau gashi muna ban kwana da shi. Gashi Ramadana ya tafi, ya kama hanya, sai mai rabo.
Ba mu da garantin da mu za a yi baɗi wallahi. Idin da ya wuce akwai wasu fuskoki a nan. Akwai wasu fuskoki a nan da su muka yi sallah, amma wallahi yanzu suna kabari a kwance. Kai ma watakila ba da kai za a sake dawowa wannan filin ba. Ni ma watakila ba da ni za a dawo ba. Yi ƙoƙari ka ci moriyar ɗan abin da ya saura gare ka. Ga Ramadana ya koma, ga Ramadana ya tafi, ya kama hanya yana tafiya, sai kuma baɗi zai sake dawowa. Ya tafi wajen Ubangijinsa da ya turo shi. Ya zo mana da alheri mai yawa, mai rabo ya ci moriyarsa. Albishirin wanda ya sallar tarawihi, albishirin wanda ya sallar tahajjudi, albishirin wanda ya ba da dabino sadaka, albishirin wanda ya ciyar ya shayar, albishirin wanda ya ba da sadakar yadi, albishirin wanda ya ba da sadakar atamfa, albishirin matar da ta dafa abinci aka ba wa masu azumi, albishirin wanda ya ciyar da masallacin unguwarsa, albishirin wanda ya taimaki marayu, albishirin wanda ya kaza kaza, albishirin wanda ya aikata aikin alheri. Ramadan dai ya hada da kansa ya tafi. Wanda ya yi ya more, wanda bai yi ba yana cikin nadama da damuwa. Ya ku yan uwana, yau gashi kuna fuskantar Ubangijinku, Ubangijin Ramadan. Allah ya ce ku yi ƙiyamun laili, kun yi, albishirinku. Allah ya ce ku yi azumi, kun yi, albishirinku. Allah ya ce ku ciyar da abinci a Ramadana, kun ciyar, albishirinku. Ku je ku karɓi sakamakonku a wajen mahaliccinku, Ubangiji mai tausayi, Ubangiji mai jin ƙai. Ranar kiyama zai kiraye ku, ku masu azumi, ce: "Aina sa'imun? Ina masu azumi?" Za su ce: "Ga mu ya Allah." Allah zai ce: "Ga nan aljanna nan, ga aljanna nan, ga wata ƙofa sunanta Arrayyanu, ku shiga." Duk mai azumi da Allah ya karɓi azuminsa zai girmama shi a kiyama da shiga aljanna ta ƙofar Rayyan. Kuna shiga, mala'iku suna muku kirari, mala'iku suna girmama ku saboda kun sha ishirwa, saboda kun sha yunwa, kun yi haƙuri. Alhamdulillah. Da haka ya ku yan uwana, Allah ya kawo mana wannan idi da za mu yi wa Allah godiya, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau, mu saka mai kyau, amma ba tare da alfahari ba. Ku je ziyara, ku gaida yan uwanku, ku taimaki talakawa, ku dafa abinci ku ba su, a yi zumunci. Yau ranar yafiya ce, yau ranar afuwa ce, yau ranar cewa bana fushi da wane, yau bana gaba da wane. Farar rigar nan tana nuna farin zuciyata, farar rigar nan tana nuna cewa na yi wa kowa afuwa. Yau empty ake. Ranar idi kenan, abin da idi take nufi, ranar afuwa, ranar kau da kai, ranar yafiya da wanda ya gaba da kai, da wanda ya kiyayya da kai. Ya ku yan uwana, idi yana nuna mana cikar addini. Idi yana nuna mana ainihin wato mun kusa, muna dab da tsayawa gaban Allah ranar tashin alkiyama, kamar yadda muka haɗu a nan. Da haka ina muku wasiya, ku yi riko da Alƙur'ani, ku karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani shine jagoran ku. Ka rinka sauraron Alƙur'ani, ka rinka karanta Alƙur'ani, ka koyi karanta Alƙur'ani, ka sa 'ya'yanka su haddace Ƙur'ani ko su iya karanta Ƙur'ani, ka sa iyalinka su karanta Alƙur'ani, ka zama kana da Ƙur'ani a aljihunka, Ƙur'ani a motarka, Ƙur'ani a ofishinka, Ƙur'ani a hannunka, Ƙur'ani a zuciyarka, Ƙur'ani a bakinka, abokin hiranka Ƙur'ani. Wallahi duk wanda ya riƙe Ƙur'ani bai zai tozarta ba. Duk wanda ya kama Alƙur'ani bai zai wulaƙanta ba. Ku raya garinku da Ƙur'ani, ku raya unguwarku da Ƙur'ani, ku raya gidanku da Ƙur'ani, ku gyara tarbiyyar 'ya'yanku da Ƙur'ani. Wallahi duk ɗan da ka bashi Ƙur'ani, ka rabu da shi ya shiga ko ina a duniya, insha Allah Ƙur'ani shine zai baka kariya akan shi. Ku ba wa 'ya'yanku Alƙur'ani, amma ku bar 'ya'yanku ba sa karatun Ƙur'ani, ba sa karatun Islamiyya, ba sa zuwa neman ilimin addini. Kun nuna musu duniya, ba ku nuna musu lahira ba, kun musu gata. Ka gina masa gangan jiki, baka gina masa ruhinsa ba. Ka mutu ka bar ɗanka ya zama mujirimi, ya zama mai barna. Ka mutu ka bar ɗanka bai iya sallah ba, ɗanka bai iya sada zumunci ba, ɗanka bai iya zuwa kabarin ka ya gaishe ka ba, ɗanka bai san Allah ba, ɗanka bai san Annabi ba. Ka je gaban Allah ka ce masa me? Bayan ya maka arziki, bayan ya maka dama, bayan ya taimake ka. Ku kulla 'ya'yanku da addini, kada ku bari duniya ta ƙwace muku 'ya'ya. Ku zo ku wayi gari kuna gaba da 'ya'yanku, suna ƙiyayya da ku Duk wanda bai ɗora ɗansa akan tarbiyya islamiyya ba, wallahi sai ɗanka ya zo ya faɗa da kai, wallahi sai ɗanka ya zo ya gaba da kai. Amma in ka kulla ɗanka da addini, to shine zai san girman uban shi, shine zai tausayi ubansa, shine zai agaza maka lokacin ka tsufa, lokacin ciwo ya kwantar da kai, lokacin kayi ritaya, ba zai handame dukiyarka ba, ba zai zo ya babakere ba, zai kula maka da arzikinka, zai taimaki ƙannansa, zai taimaki iyayensa. Idan ka mutu ba zai bari gidanka ya watse ba. Amma duk wanda bai ba wa ɗansa addini ba da tarbiyyar addini ba, to ya jira bakin cikin da zai iya samun sa, Allah ya kiyaye. Ya ku yan uwana, ina muku wasiya ku so yan uwanku, ku yi yan uwantaka. Sannan ina muku wasiya da azumin sitta Shawwal, azumin sitta Shawwal. Bayan an gama wannan a yau a wannan wata, to kuma masu himma za ga daga gobe za su ɗora azumi ne guda shida ake so a yi a wannan wata. Manzo Allah ce duk wanda ya azumin wata Ramadana sannan ya biyo da sitta Shawwal, to wannan azumi zai zama za a rubuta mai kamar ya shekara guda cir yana azumi. Yau kayi, wacce shekaran ma kayi, yau kayi, wancan shekaran ma kayi, to sai kaga ka mutu Allah ya rubuta ma gaba ɗaya rayuwarka kana yin azumi. Daga ƙarshe, ya koyan uwana, akwai sako da nake so na isar ga wannan al'umma ta Najeriya gaba ɗaya musulmi. Ya kaddara za mu rayu da mu da su, ba wanda zai kori wani kuma ba wanda zai gore wa wani. To tunda Allah ya riga ya rubuta mana za mu zauna da waɗanda ba musulmi ba, to ya kamata mu kyautata wa kanmu zato, mu yi ƙoƙarin mu samar da abin da zai samar da zaman lafiya. Ina kira ga abokanan zama waɗanda suke kiristoci a ƙasar nan. Kun yi abin da kuka yi, kun fito fili kun faɗi gabarku da ƙiyayya ku ga musulunci da musulmai. Mun gani da ido, mun ji da kunne, kuma aiki ya nuna mana. Kun nuna kamar ba ƙasa ɗaya muke ba, kun nuna nema kuke ku murƙushe mu, ku danne mu. Kun yi duk abin da kuka yi, kun zagi musulunci, kun aibata musulunci, kun faɗi duk abin da za ku faɗa, kun yi mugun nufi, kun yi shiri da Allah ya ƙaddara ba ku ci nasara ba. Wannan in ya nuna wani abu, duk kiristan da yake mai tunani yana bin addininsa ya sani cewa lalle Allah yana tare da musulmi. Kenan ya kamata ya nemi sulhu da zaman lafiya da musulmi. Ba shirin da ba ku yi ba, ba dalolin kuɗin da ba kashe ba, ba abin da ba ku yi ba, amma Allah ya nuna muku gashi. Mu burinmu mu musulmi a zauna lafiya. Maganganun da kuke faɗa, malaman musulunci ko musulmi ba za su zo ci faɗa ba. Ana ta zagi, ana ta faɗa, muku mun yi shiru. A hakan muna watse, muna warwaje, muna babbaje. Allah sai da ya nuna ƙarfin Islama kuka gani a aikace. To muna kira gare ku mu zauna lafiya, shi yafi alheri. Idan mutum ya shirin faɗa sai ga bai ci nasarar faɗan ba, to ya ajiye makaminsa ya zo nemi sulhu a zauna lafiya. Ina tunatar da kiristocin ƙasar nan su tuna da tarihin musulunci, tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hijirar farko, lokacin da aka takura wa musulmi a garin Makka, Annabi cewa ya a tafi ƙasar Habasha gurin wani sarki Kirista sunansa Najashi. Ashe musulunci yana son ya zauna lafiya da kiristanci. Ashe mu ba nufin mu faɗa mu yaƙe ku, mu murƙushe ku, mu hallaka ku ba, kamar yadda kuke gaya mabiyan ku kuna yaudarar su. Ku je ku karanta a tarihi hijirar farko da Annabi ya ce musulmi da aka takura musu, aka matsanta musu, gidan wa aka tura su? Gidan Kirista fa aka tura su. Ka ji wata siyasar zamantakewa ta Annabi Muhammadu. Yanzu addinin da baya son zaman lafiya zai ce ai wannan ya bashi a tarihi. Hijira ta biyu aka daɗa takura wa musulunci da musulmai, Annabi ya ce ku tafi Habasha wajen Najashi, sarki ne da baya zalunci. Amma addinin mu ba ɗaya ba, Kirista ne wallahi. Wannan abin duk fastocin ƙasar nan da fada-fadan ƙasar nan duk sun sani, amma suna gaya wa mabiyansu maganganu na hatred, maganganu na ƙiyayya, maganganu na gaba da musulunci da musulmai. Wannan abin yana nan, kuma mu musulmi we are respecting it. Ashe we are ready mu zauna ƙasa ɗaya da waɗanda ba musulmi ba, Kowa ya kula da mutuncin kowa, ya kiyaye kowa addinin shi. Bayan da za ku yi da mu, mun fi ku yawa. Haka Allah ya ga dama. Mun fi ku yawan mata, mun fi ku yawan 'ya'ya. Mu sallah kullum muke yi sau biyar, ku a sati sau ɗaya kuke zuwa. Ai ba za a haɗa ba ai da wanda yake bauta wa ubangijinsa asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, da wanda yake yin azumi a shekara ya wata guda baya cin abinci, da wanda a sati kawai yake zuwa coci sai ya buga ganga ya dawo. Ya za ka kwatanta su? Ai ba iri ɗaya ba ne, ai akwai bambanci. In bautan ma kuke, to kun ga mu a gaban ku muke a bauta, amma mun yadda za mu zauna da ku lafiya. An yaudari Kiristocin ƙasar nan, shugabanninsu. Ni wani lokacin nakan yi uzuri wa mabiya, wallahi. Shugabanninsu nan sun yaudare su, sun gaya musu maganganu marasa daɗi da niyyar faɗa da gaba da ƙiyayya da musulunci da musulmai, musamman akan harkar zaɓe da ta gabata a ƙasar nan. Amma sai ya bayyana ashe musulmi masu neman zaman lafiya ne, ashe musulmi ba tashin hankali suke so ba. Da haka mu ba mu da burin faɗa, ba ma nufin gaba, ba ma nufin ƙiyayya, ba ma nufin mu ɗauki mataki da doka a hannunmu mu kashe wani ko mu halakar da wani. La wallahi. Ga ku a garurukanmu a cike, kuna da manya-manyan benaye, ku ne taya, ku ne electronics, ku ne kayan wuta, ku ne duk wani ƙarfe, ku ne kaza, ku ne kaza a cikin garinmu, ku ne kwamfuta, ku ne waye, ku ne waye, kuma a cikin garinmu, a inda muke da iko, muna da masu kuɗi, attajiran da za su yi mana wannan abubuwan gaba ɗaya. Amma haka zan tashi ina limami na shiga cikin kasuwar arna in je in siyo amplifier, in je in siyo loudspeaker, in je in siyo kyamara, in je in siyo kwamfuta, in je in siyo rodi, in je in siyo kaza, saboda na yadda za mu zauna cinikayya, a saya a wajen su, mu ma saya a wajen mu. Yanzu gaskiya ne abin da kuke gaya wa mutanen ku cewa ba a san ku kuma za a yi fada da ku? To gashi Allah ya nuna muku abin da kuke nufi ba haka ba ne. Da haka muna kira ga Kiristocin ƙasar nan su nemi zaman lafiya, a zauna lafiya. Mugun nufi bai da amfani. Muna shaida muku a tarihi, Annabi ya zauna a Madina da Yahudawa. Musulmi ku ji kai, farkon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi Madina ya tarar da Yahudawa. Kaga dai iyakin musulunci bai wuce ko? To wallahi gwamnatin Annabi da aka kafa ta, sai da aka zauna aka tattauna da Yahudawa, aka fitar da ka'idoji na zaman gwamnatin, suka yadda, suka amince, kuma aka ci gaba da rayuwa da su. Ku je ku karanta a tarihin, ba ku sani ba. Yahud, Annabi ya zauna da su, an tattauna yaya za a gudanar da gwamnati. Amma wani ya fito ya ce ni wani ba shugabana ba ne, za mu ɗau mataki, za mu ɗau doka a hannu. Akwai faɗin da in an zo an yi shi ba, ba za ka kai labari ba. An kashe mana mutane a arewa, a kudu, dab da zaɓen nan, ɗan adam da aka kashe mana 'yan arewa. Wasu sun je sun kai shanu, an ƙona motocin shanu. Wasu sun je sun kai dawa, an ƙone su, an kashe su. Wasu sun kai awaki, an haɗa su da su da awakin, an yanka, an kashe. An ɗauki mutum an datse masa kai a gaban ɗan uwansa, an feɗe shi, an gasa shi yana kallo. Aka ce in an gama kai ma kanka za a zo. Duk mun gani a waya, duk an nuna mana. Ba abin da ba yi ba, kai ta datse hanya, kai ta hanya, kai ta kashe mutane. Muka yi ta kuka, muka gaya gwamnati, ba ta yi komai ba har yau. Kun kashe mana manyan sojoji, mun sani. Kun tura mana su a ruwa, kun kashe. Kun kashe mana manyan 'yan sanda, kun kashe mana, kun yi kaza. Duka da neman takala da neman rikici da tada hankali a wannan ƙasa. Amma musulmi suna nuna muku zaman lafiya shefi. Da mun yi zuciya, mun yi fushi, da liman ya hau munbari an ɗauke shi ya ce jama'a kwantar da hankali, a yi haƙuri, Allah ya ce, Annabi ya ce, ga kowa ya ajiye makamin shi. Saboda muna da doka da oda, mu muna da wanda yake ce mana mu yi kokar mu yi. A gaya mu a ƙasar nan gaba ɗaya arewa, wace hanya ne musulmin arewa suka datse suke ta kashe Kirista ko suke ta kashe arna? Babu. Amma akwai inda ba ma iya shiga har yau har gobe a arewa, ba wai a kudu ba. Mun sani ranmu yana cikin hadari. To irin wani abubuwa da ake sun isa haka, is enough, ya isa haka. Kuma lalle gwamnati ta sani ba za mu aminta da yawan zubar da jini da kashe mutane ba. Ba sharrin da ba a yi mana ba. Kana zuwa kudu sai a ce tafi Boko Haram, wai duk ɗan arewa wai Boko Haram ne. Aka gama Boko Haram, aka zo kidnapping. Kana zuwa a ce tafi kidnapper. Duk wanda aka samu duk Bafulatani a kashe kawai, kidnapper ne. Duk wanda aka samu a ce ɗan arewa ne, ɓarawo ne. Amma kuma ga ku a gidajenmu Ga kuma ba ku haya kuna zazzaune, ga manya-manyan shaguna da tireloli, ga business kuna samun kuɗi, ga yaranmu suna aiki a ƙarƙashin ku. Don mun yi haƙuri. Ba daidai ba ne wannan tunanin. Shi ma wannan ya isa. Za a sake sabuwar gwamnati ne yanzu. Waɗannan abubuwan ya isa a daina maimaita su, don ku ba haka ba ne. Yau ta tabbatar mana ba haka ba ne. Manzo Allah ya zauna da Yahudawa, an yi zaman gwamnati da shi, nace da shi da su. Annabi ya je ya gaida yaro ba Yahude bai da lafiya, har gida ya bi shi, ba Yahude makocinsa. Ya ce, "Me ya same ka?" Ya ce, "Ba da lafiya." Ya duba shi ya ce, "Kai, ka musulunta." Yaron ya kalli baban shi, baban nasa ya ce da shi, "Atai Abal Qasim, ka bi baban Qasim, ka yi masa da'a, ka bi manzan Allah, ka bi Muhammadu." Yaron ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Bai hude ya karɓi kalmar shahada a hannun Annabi, a garin Annabi, ya je gaishe shi. Yanzu inda musulunci baya son zaman lafiya, musulmi zai je ya gaida ba Yahude bai da lafiya? Ha, Annabi ya fito yana murna, ya ce, "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar." Wannan kenan. Ku ko musulmi, ku sani cewa yanzu ba lokacin faɗa ne da gaba ba. Yanzu a matsayin da muke a Najeriya, wallahi muna buƙatar mu haɗa kanmu, mu tunkari abin da ya dame mu. Idan kuka bari 'yan siyasa suka ja kuka yi ta gabar siyasa da faɗa, haka za a ƙare shekarun gwamnatin nan ba mu ƙaru da komai ba. Mulki dai baya hannun ku, ku 'yan arewa yanzu kun yadda. Kuma ku 'yan arewa, Allah ya muku albarka, kuma ku kuka zaɓi ɗan kudun kuka kafa shi, kamar yadda kuka zaɓi ɗan arewa kuka kafa shi, yanzu kuma kuka canja kuka ɗauko ɗan kudun kuka kafa shi. To Allah ya sa kuna da rabo, Allah ya sa wannan gwamnatin ta tuna da ku, Allah ya sa kar ku zama 'yan kallo. Ina kira ga manyan ƙasar nan, 'yan siyasa da jami'an gwamnati da sarakuna, wannan gwamnati da aka yi sabuwa, 'yan arewa ku shiga tsundum ku ƙwato mana hakkinmu. Ina jin tsoron kar a zo a yi kason nan ba mu. 'Yan siyasa, ku matsi mutumin nan, ku bi shi. Zance fa ya ƙare. Maganar fada, maganar gefe, ina gaba, ina ta zagi a rediyo, a'a, shiga me zaka wawuro mana, meye ka san mu mu? In ba haka ba za ku yi ta zage-zagen ku a banza. Baka isa ka canja A daga A ba, baka isa ka canja B daga B ba, baka isa ka canja rana daga rana kamar ita duhu ba. Ku ɗauki misali a gwamnatin Amerika. Gwamnatin Amerika 'yan siyasa ne, su ne suka zo da demokuraɗiyya. Ku duba irin adawar siyasa da ake tsakanin ƙungiyoyin siyasa manya-manya guda biyu a Amerika, amma wallahi malam, ɗaya tana cin gwamnati, wallahi da suke aje makaman sai su zo su haɗa kai su ta gina ƙasarsu. Shi ɗan Amerika ko ya fi son ƙasarsa akan kowa a duniya. Ku je ku bincika, ku tambayi masu zuwa Amerika, za su gaya muku. Wallahi ba a gane bambancin jam'iyya da siyasa bayan gwamnati ta hau gwamnati. Wayo ne da su na fitar hankali. To ba na so mu zo muna ƙauyancin siyasa, muna faɗa, muna ƙiyayya. Shiga ku kawo gyara. Wannan fahimta ta ce. In ba haka ba za ku yi mana asara hanyoyi, za ku mana asara appointment appointment, za ku mana asarar gina tattalin arziki da noma. Alhali mu muka yi, muka je muka dawo, ƙuri'ar tamu ce ta 'yan arewa. Ya kamata shugaban ƙasa wanda ya ci ya sani cewa arewa sun masa gata, sun taimaka masa. So muna so mu ga me ya yi wa arewa, me zai yi wa arewa. Wannan dole mu faɗe shi a fili, ba za mu ɓoye ba. Ya gani a aikace 'yan garinsu ba su zaɓe shi ba. Ya gani 'yan uwansa sun guje masa, amma mu ɗin dai mu ne dai muka abin da muka yi. Don haka ni dai fahimta ta, talaucin da muke ciki, don Allah ku matsi gwamnati mu samu ragowar talauci. 'Yan kasuwanmu da suka karye, don Allah ku shiga ku fita a ɗaga kasuwanci. Tattalin arzikinmu da ya lalace a nan arewa, sata ta mana yawa, fashi ya mana yawa.
Ta'addanci ya mana yawa. Da Allah ku tsaya ku yi tunani, ya za ku rage mana wannan bala'i a cikin wannan shekaru masu zuwa. Bayan wannan, banda faɗa banda gaba. Yanzu ku duba wani abu guda. Shari'a Musulunci ta koya mana kare. Kare idan ka tura shi farauta ya je kamo wani abu, kare fa aka ce karɓi kai bismillah ka ci. Kaga ƙarewar ƙazanta kenan. Kaddara wanda yake shugabantanka kana ƙinsa, baka son sa. Abin da ya ɗauko ya kawo maka, ambaci Allah, ka roƙi Allah, Allah ya tilasta masa ya maka abin ƙwarai. Idan har kare zai je kawo mana a ce mu yi bismillah mu ci, kuma bai taɓa addinin mu ba, to bai kamata mu zo mu mai da kanmu abokanan faɗa da abokanan gaba, a zo a cinye gwamnatin. Muna nan ba mu da makarantu, ba mu da tsaro, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza ba. Kuma tabbas idan ba an yi da gaske ba, in manyan mu ba su farga ba, wallahi tallahi Allah ya kiyaye abin da zai je ya dawo. Bayan wannan, Musulunci ya koya mana wasu abubuwa na kula. Yanzu ku duba iska za ta taso, da za ga iska jajawur tana kadawa, tana kadawa, tana kadawa, kaga bala'i ne ya tunkaro ko? To idan bala'i ya tunkaro ka, in ka ji tsoron wani abu da zai same ka, me ya kamata ka yi? Addu'a. Sai Annabi in iska ta taso sai kafa gwiwoyinsa a ƙafa, a ƙasa, yana addu'a, yana roƙon Allah, ya Allah ka sa wani abu ya zama alheri, ya kansa Allah ka sa wani abu ya zama alheri. Duk wanda aka yi zaɓe wanda ba shi yake so ya ci ba, kafa gwiwarka a ƙasa ka ce ya Allah ka mai da shi alheri gare mu, ya Allah ka ba su ikon taimakon mu, ya Allah ka ba su ikon yi mana adalci. Mu daina zagin shugabanninmu, mu daina la'antar shugabanninmu, ko da mun samu bambancin fahimta da bambancin aƙida, ko da ba ma son su a ranmu, ko da muna ƙin su a ranmu, ko da ba su ne zaɓin mu ba, tunda Allah ya riga ya ɗauka ya danƙa musu, shi kenan a wuce wannan guri, a yi musu addu'a Allah ya ba su ikon yi wa mutane aiki. Amma maganar zagi, maganar tsinuwa, mutum ya shiga rediyo yana tsinuwa, ko a sa shi yana la'anta, ko yana tsine wani albarka. Idan ka tsine shugaban ka ce Allah ya tsine masa, sai Allah ya ce amin, mala'iku suka ce amin. To yanzu fa daga ranar ka waye gari tsinanne ne ke shugabantar ka. To ya za a yi tsinanne ya maka abin kirki? Wannan shine implication din mummunan addu'a. Na'am, akwai hatred, akwai gaba, akwai kiyayya, akwai fushi, akwai damuwa. Ba na son sa amma yau gashi shi ake nunawa shine gwamna. Ba na son sa amma yau gashi ake nuna shine sanata. Ba na son sa amma yau gashi ake nuna dan majalisa. Ba na son sa amma yau gashi ake nunawa shine shugaban kasa. Ba ka son sa, ba ka son sa, ba ka son sa. Daga hannu kai addu'a Allah ya mayar maka abun alheri. Wannan shine abin da musulmi ya kamata ya yi, kuma ya kamata mu yi haƙuri mu gane. Don haka mu yi addu'a ta alkhairi. Wani magabaci yana cewa wallahi da ina da wata addu'a da na san in na roƙa Allah, Allah zai bani ita, wallahi da sai na batta na yi wa shugabana, in roƙa masa Allah, Allah ya sa ya zama na ƙwarai, Allah ya sa ya zama mai kirki, Allah ya sa ya yi kaza, dan in ya zama na ƙwarai kowa ne zai amfana, ni in amfana, makoci na amfana, al'umma ta ta amfana. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Ya ku yan Najeriya, muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya kare mana dukkan fitintinu. Ya Allah, halin da muke ciki na talauci da ainihin rushewar tattalin arziki da karyewar ainihin wato kuɗinmu da ɗaukakuwar dala. Yau dala ta zama mana bala'i, ta zama mana masifa, kasuwanci ya lalace, 'yan kasuwa suna karyewa, 'yan kasuwa manya manya manyan shaguna ana ta rufe su. Saboda me? Dala ta yi high. Yanzu ku duba wani babban shago a nan cikin shagunan da ake da su manya manya, wallahi malam an rufe shi. Sun rufe, sun yi gwanjon kayan saboda ba za su iya ba. Ɗan kasuwa yau bai isa ya canja dala a farashin kasuwa ya je ƙasar waje ya sayo kaya ba, ba zai iya ba. Masu kamfanoni su sayo kaya da dala a waje su zo su yi production, ba za su iya ba. Wai dalan nan ita kan wace ce wannan dala da ba za a karya ta ba? Dalan nan ta karya mu, dalan nan ta kai mu ƙasa, dalan nan ta mai da mu baya, dalan nan ta kashe naira, dalan nan ta yi kaza, al'amura sun dakata, kasuwanci ya tsaya, mu'amaloli sun tsaya, komi ya yi cak. Muna jin tsoron fa kada barayi su yawaita, kada 'yan fashi da makami su yawaita, kada 'yan zambo su yawaita, kada barayin gwamnati su yawaita, kada kaza, kada kaza. Da haka ku yalwata kasuwanci. Kasuwanci ruhi ne na rayuwar ɗan adam. Kuma ku kulawa da mutane da sayansu da sayarwa, a tsare musu addinin su, a tsare musu lafiyar su, a tsare musu tsaron su, a tsare musu dukiyar su, a tsare.
Musu duk abin da zai iya ba su ingancin rayuwa. Wannan shine zai zaunar da mu lafiya. Wannan kuma shine saƙon mu ga al'umma gaba ɗaya. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al masir. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi adh-dhalimin wa najina bi rahmatika min al qawmi al kafirin. Ya Allah, ka yaye mana wannan kunci da muke ciki. Allah, ka yaye mana wannan matsi da muke ciki. Ya Allah, muna da kuɗaɗen mu a bankunan mu, muna da kuɗaɗen mu amma sun zama lambobi. Allah, muna da arziki, muna da biliyoyin kuɗin mu da miliyoyin kuɗin mu a bankuna, amma sun zama lambobi. Ya Allah, yau gashi bankuna sun riƙe mana kuɗin mu sai yadda suka ga dama da mu. Muna kira ga gwamnati, dan Allah a sassauta wa talaka mara. Dan Allah ku sake wa manyan 'yan kasuwa su karɓi kuɗi mai yawa su gina kamfanoninsu su ci gaba da kasuwancinsu. Dan Allah a sake mana kuɗaɗenmu mu shiga kasuwa mai kasuwanci. Dan Allah a sake mana kuɗaɗenmu mu je mu yi gini a gidajenmu mu zauna. Dan Allah a sake mana kuɗaɗenmu mu yi rayuwa mai inganci. Matsin ya yi yawa. Muna kira ga sabuwar gwamnati ta duba wannan yanayi da ake ciki. Matsin ya isa, rashin kuɗi a hannun mutane ya yi yawa. Mutane suna ta layi a banki har yau ba a daina ba. Mutane da kuɗinsu an mai da su bayi a bankuna. Mutum da dukiyarsa yana bin layi awa 2, awa 3 yana kan layi, rana tana dukansa, kuma alhali ba roƙo ya je ba, ba bara ya je ba, kuma da kuɗinsa. A daka masa tsawa, a kore shi, a ce babu kuɗi. Dan Allah Central Bank ta duba halin da talakan Najeriya yake ciki da mai kuɗin Najeriya yake ciki, a yaye mana wannan ƙauyancin. Duk duniya ba inda za a je ana bin layin banki in ba irin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ba. Har yaushe za mu daina bin wannan layi? Har yaushe muna da kuɗaɗen mu? Har yaushe muna da 'yancin mu? Har yaushe muna da wadatar mu? Wannan ba daidai ba ne. Muna fatan Allah gyara mana halin mu, Allah sa shi gabanin mu su ji su tausaya mana, kuma ya sa mu su zama masu tausayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa kullu amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.